Tawjihatun muhimma li shababil umma. Yace wa talabul ilmi, malam ya dawo mana magana, yace neman ilimi anil kutubi laysa mazmuman mutlaqan. Kada a jahilci bayanin nan fa, neman ilimi daga littafi fa ba abin zargi bane gaba ɗaya fa, ba wai an hana mu ne. Wa talabul ilmi anil kutubi laysa mazmuman mutlaqan, neman ilimi daga littafai ba wai an zarge shi bane gaba ɗaya. Qala Shaykh bin Uthaymeen: la shakka anna al-ilma, babu shakku lallai ilimi, yahsul bi talabihi inda al-ulama, wato a wurin malamai ana iya samun shi, wa bi talabihi fil kutubi, haka nan wurin neman ilimi a cikin littafai duk ana samu a wurin malamai, ana iya samu a cikin littafai. Li'anna kitab al-ilmi, li'anna kitab al-alimi huwa al-alim nafsuhu, domin littafin malami ai shine malamin kanshi. Fa huwa yuhaddithuka min khilali kitabihi, ai yana baka bayani ne daga cikin littafin shi. Fa idza ta'azzara talab, idan ya zamo ba zai yi ka iya samun ilimi ba ala ahlil ilmi, wurin su mutanen ilimi din, fa innahu yutlabu al-ilm min al-kutubi, zaka sami ilimi daga littafai mana, bi ma'ana baka iya riskan malamai sai ka karanta littafan malaman. Ku kula, in muka kai ƙarshe za ku gane menene malam yake daidaita mana fahimta. Min al-kutub, na'am. Walakin tahsilul ilmi an tariq al-ulama aqrabu min tahsilihi an tariq al-kutubi, sai dai in aka nemi ilimi daga malamai shi yafi kusa da samun shi akan samun shi daga littafai kawai. Li'anna alladhi yuhsal an tariq al-kutubi yata'ab, ko li'anna alladhi yahsul an tariq al-kutubi, wanda yake samun ilimi yake tara shi daga littafai, yata'ab akthar, zai fi wahalar da kanshi, wa yahtaju ila juhudin kabirin jiddan, yana buƙatar juhud mai yawa ƙwarai. Wa ma'a zalik, sai ya zauna sai ya duba littafi shafi shafi sai kaza, wannan kuma yana sauraro kowane lokaci yana fa'idantuwa. Wa ma'a zalika fa innahu qad takhfa alaihi ba'd al-umuri kama fi al-qawa'id ash-shar'iyya, kuma zai yi wasu ƙa'idoji na shari'a su ɓoyu gare shi don a cikin littafi yake yi bai fahimci wasu abubuwa ba, allati qa'adaha ahlul ilmi, wanda malaman ilimi suka sanya su, wadawabit. Fala budda an yakuna lahu marji, dole ya zamo yana da marji'i min ahlil ilmi bi qadri al-imkan, da gwargwadon iko, sai ya zama yana da marji a littafi, in bai gane ba zai tambayi ahlul ilmi aƙalla. Shine bin Usaimin ya sauƙaƙe wannan, bai kammala bayanin ba, sai yake cewa wa amma qawluhu man kana daliluhu kitabuhu fa qat'uhu aktharu min sawabihi. Maganan malamai da suke cewa wanda ya zamo dalilin shi littafin shi shine dalilin shi, to kuskuren shi yafi yawa akan daidai din shi. Ana faɗin haka sai yake cewa fa hadha laysa sahihan ala itlaqihi, wannan ba za mu sallama kai tsaye cewa ingantacce bane, wala fasidan ala itlaqihi, kuma ba za mu rusa shi ba gaba ɗayan shi. Bin Usaimin akwai dalla dalla. Amma al-insanu, shi ko mutum, allazi ya'khudhu al-ilma min ayyi kitabin yarahu, mutumin da kowane littafi ya shiga shago ya gani kawai zai ɗauka ne. Fala shakka annahu yukhti'u kaseeran, wannan ba shakku yana yawa, yana kuskure mai yawa, kuma zai riƙa kurakurai da yawan gaske. Wa amma alladhi ya'tamidu ala ta'allumihi, na'am, wa amma alladhi ya'tamidu fi ta'allumihi ala kutubi rijalin ma'rufin, wanda shi kuma ya dogara wurin koyan ilimin shi a wurin littafan malamai sanannu, bithiqa wal amana wal ilmi, wurin siƙanci da amana da ilimi nan yake dogaro. Fa inna hadha la yakthiru khatu'uhu, wannan kurakuran shi ba zai yawa ba.
Ba za ka ji yau aqidan Mu'tazila, gobe na Khawarij, jibi na Shi'a, gata ba za ka ji shi yana wannan rudanin ba. Bal qad yakunu musiban fi akthar ma yaqulu, zai ma iya zamowa cikin mafi yawan abin da yake faɗi duk daidai ne. A cikin Al'ilmu ne na Ibn Usaimin ya faɗi wannan. Kenan da wannan bayani na Ibn Usaimin, bayani ya fito mana fili cewa ba an hana karatu a littafi ba ne, za ka sai littafi ka karanta, amma tare da irshadin malami a al'amura in sun rikice maka, da kuma ma wani littafi za ka karanta. In ka samu wannan ba matsala, ka sha karatunka, Allah ya taimaka.
Banda fi silalil Qur'an kenan.
Na?
Nace banda dai fi silalil Qur'an kenan.
Eh, kaga fi zilalil Qur'an ai su bin Usaimin, duk malaman sunna ba wanda ya buɗe maka ƙofa. Ai ka san inda dama matsalar take, inda ake ta bugawa ne wurin su Abdullahi bin Jibrin rahimahullah da kuma Bakar bin Abi Zaid. Su ko in ce shi Bakar bin Abi Zaid ya ja da wasu abubuwa da aka faɗa, kuma uzuri ne aka ba shi sananne cewa duk wannan bayanin da ya yi ya faɗa ne saboda ƙila tasu ba ta ɗaya ba da malamin da ya rubutun ya kawo mai ya duba ya ɗan sa hannu a ciki. Shi kuma wancan ana ta bayanin cewa akwai wasu jama'a ne wanda suke tare da shi, shi yasa ya hana abu ga littafin raddin da aka yi. Amma in ka cire waɗannan, dukkanin malaman sunna na Sa'udiyyan da na waje dukkansu sun hana mu harka da fi zilalil Qur'an. Duk sun hana mu harka da fi zilalil Qur'an. Amin amin. Saboda abubuwan cikinsu har da bin Usaimin din ya hana mu, ce ɗalibin ilimi ya guji wannan. In kai mujtahidi ne da za ka yi naƙadin al'amura, wannan kana iya karanta shi don ka tace, kamar yadda kake karatun jarida ne. Ai ba duk abin da karanta a jarida kake ɗauka ba. In kai irin mutanen nan da suke karatun jarida da imaninsu, sai ka karanta ka ji an ce shugaban ƙasa ya ce sai ba kowane mutum 30,000 30,000 a je ofishin ta ƙarƙashin ofishin wannan menene da suna tare rage raɗaɗin talauci ake cewa da Hausa ko?
EFCC.
A haka suke haɗi da Hausa. Kai kuma daga ji sai ka kama hanya ka tafi, dole su baka kuɗinka. Shugaba ya ba su sun cinye, dole su baka ka tafi. To wannan kaga shi wannan ya zamo sahafi. Ba haka ake samun ilimi ba ai ko? Ba haka ake samun ilimi ba. To haka littafi ka karanta an ce qatulul lazina mene?
Umirtu an uqatila an-nas
Ina so mu ga wannan. Eh, ko wannan.
hatta yashhadu an la ilaha.
Umirtu an uqatilan nas.
Kawai.
Ko waje kuma ku ba mu ayoyin jihadi.
Wancan na ture arne a hanya.
Eh, ko hadisin Muslim na tura arne in ka gani a hanya. Bi ma'ana dai sai kawai kai ma ka ɗauka ka fita a harka. Eh, kawai Allah ya ce mu yaƙe su, ka fito za ka zartar da hukuncin Allah, ka hau yaƙan su a gari.
Kawai.
Eh, yau kai ka fahimci ayar. Tuntuni ba ka fahimce ta ba sai rana. Shaiɗan kawai ya zo ya ingiza ka. Eh, ka tafi domin ka je ka zartar.
An koyar da mu sifatu salat da kuma har yanzu ba a yi mana sifatu jihad ba. Don ziga.
Lallai ka. To irin waɗannan nususin da sauransu dukkan wasu na nuni dole muna buƙatar malamai fa. Ba zai yi mu je mai fassara daga wurinmu ba. Su za su gaya maka yaushe ta sauka. A Madina ne ta sauka.
Sababin nuzul.
Eh, ba Makka ba. Me yasa ta sauka a Madina ba ta sauka a Makka ba? Saboda kaza da kaza. A Makka babu mulki a hannunmu, a warwatsa muke. Muna da annabi yana wa'azi, amma ba zai yaƙi ba tun da bai da mulki. Amma a Madina ya samu mulki, a lokacin aka saukar aka ce to yanzu a yi. Shi ma a mataki-mataki sai da aka ce wato uzina na farko an ba da izini ne lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. To wannan izini ne ba Umarni ba.
Jaiz ne.
In kana so ka yi, in baka so ka ga maslahan gari da daidaito da kwari da ƙarfin ku, ka bari.
Bai zama wajibi.
Dan kafin ya zo Madina an ta motsa shi, mu tafi mu yaƙe su, su suwaye mu? Sai ce ba a ce mini ba. Haka yake ta cewa ba a ce mini ba. Amma sai izini ya zo, yanzu an ba shi izini in yana so. To da izini aka yi Badar.
Gaskiya.
Nan ya ga yana so da maslahan abinci ya tafi da mutanen shi, ba ma niyan yaƙi aka je ba gaskiya. Sai yaƙi ya kaure kuma aka tsaya. Aka yi, Allah ya yarda da mutanen kuma ya ba su nasara. Daga baya fa aka zamar da shi wajibi da kutiba. Kutiba alaikumul qital. To kaga su ne za su rabe mana wannan. Fauzan yana da littafi akan wannan dalla dalla akan yaƙi. To sai nan ya zama wajibi kuma. To gawa kuma ga mai mulkin, shi mai mulkin ne aka ce mai haka, ba mu da ake mulka ba. Mai mulkin ne. Wasu fuqaha'u ma a Malikiya yana jin suka ce kamar sau ɗaya a shekara a jiya yi. To mai mulki bai fitar da ku ba. Wa idza stunfirtum fanfiru, suka ce wannan ma yana nuna in an ce ku fitowa zai ce ku fito. Yawwa, mai mulki ne zai ce to ku fito sai ku je yaƙi. Amma ba ni kawai zan ce ku fito, ni awa na zama ruwai bida. Ya kawai in magana da yawun al'umma ce ka fito yaƙi. To yana daga cikin ladubban malami, in mun samu malami zai kintsa mu ya aje mu a wurin. Amma in muka ce kai da Allahum rijal wa nahnu rijal, mai ta buga abubuwan mu, in sun mana gyara mu ce kai malaman gwamnati ne, cikin sauƙi haka ake rusa wai malaman sunna. Malaman gwamnati ne.
Wani gwamnati?
Kaza da kaza da kaza da kaza, ku ƙyale su, wahabiya ne ba su son jihadi, wahabiya ba su jihadi. Haka suke cewa wahabiya ba su jihadi. To ai in wahabiyawa shine mutanen Muhammad Abdul Wahab da jihadi ma ya tabbatar ai kenan, sai mu ce yayi jihadi ai. To zauna ana da jihadi ya tabbatar da wannan ilimin ai. Mahaifar ku riƙa tsare shi a can, bai kai tamizi ba, bai da kan gadon rabe abubuwa. To wannan menene? Mun mance ba mu haɗa yaranmu a masallaci ba ko? Kamar Lahadin nan, Asabar kai jiya da shekaran jiya. Ya kamata mu yi ranar ko irin nan in sun fito sai mu ba su can baya su ta rubutu, su ta fa'idantuwa. Aƙalla dai kara koya musu zama majalisin ilimi, suna ji suna fa'idantuwa ko da da kalma ɗaya. Da wani lokaci in mun koma gidan nan sukan ɗan tambaye ni, mun ji ka ce kaza, menene kake nufi? Kalma ɗaya na ta musu yawo a kai, sun ji kalma ɗaya sai su tambaya, sai ka samu damar musu shari. Don haka akwai fa'ida. Domin yanzu yadda ake ta harin mu ɗin nan, ra'ayoyi na ta huhu da mutane, ya kamata mu maza mu makanmu hisin da iyali, ko anfusakum wa ahlikum nara. Kada mu mu tafi mu bar yara, to su ma mu ƙoƙarin tsamar da su daga wuta. Kada su faɗa ma bid'a, su kyamaci bid'a, su santa, su guje ta. Na wani ɗan uwa yake ce mini suna cikin tafiya, 'ya'yan shi suka tambaye shi wannan hoton fa, sun ga hoton shehi ne a bayan wata bus. Hoton waye wannan? Suna tambayan babansu. Baban ya ce min ya rasa ma me zai ce musu, ya ce abin bautansu ne. Ya ce abin bautansu ne.
Amma ya muna a yin haka ko kuwa ya daidai?
Ya ce ne yana kyamata kada ya'yan masu ɗauki abin da sauƙi.
Allah sarki.
Ya sa kawai ya faɗi wannan su ji tsoron abin.
Sukan ba da hakkin Allah, suna ba shi yawan hakkin Allah. Wasu suna ba shi.
Wasu suna mene?
Suna ba shi yin hakkin Allah.
A yana yi mana sosai mana. Ai matsayin shi dama bai da iyaka, bi ma'ana kamar yadda suka ce duk abin da ka yi ma annabi sallallahu na yabo da sauransu ana bin ka bashi ba kama gama ba. Ko me haddin rububiyan Allah da ake zuba ma annabi sallallahu da uluhiyyan ma duk a zuba, duk sun wai ya ɗauka, wai bashi ma ake banka ka ƙaro ƙari da ƙari.
To haka nan ma suka zama da shehunansu. Duk yaban yanzu da za ka yi mai shehi, yana bin ka bashi, baka gama yaban shi ba. Da wanda.